Shin da gaske ƙasar Amurka tana yunƙurin gudu ta bar ladanta daga cikin rikicin da ya shafa tsawon watanni 5 yana gudana ba tare da kawo sa ba? Mai rahoto ya tabbatar zuwa yanzu. Wani gagarumin al'amari ya taso ƙasar Amurka, inda manyan jami'an sojin ƙasar ke neman hanyoyin da za a bi domin fita daga cikin yaƙin da ƙasar ta tsunduma tsakaninta da Iran. Waɗansu rahotanni daga CNN sun ambato cewa shugaban hafsan hafsoshin ƙasar Amurka, General Duncan, ya bayyana waɗansu manya-manyan jami'an rundunar sojin tsaron ƙasar ta Amurka, inda ya bayyana cewa a halin yanzu suna neman hanyar da za a bi domin zare Amurka daga cikin rikicin da yake gudana tsakaninta da ƙasar Iran. Rahoton ya ce Duncan ya bayyana waɗannan kalamai lokacin da yake gabatar da ganawa da waɗansu manyan jami'ai a gwamnatin mulkin shugaban ƙasar Amurka Trump, inda ya nuna damuwarsa akan yadda wannan yaƙi ya tsawaita da kuma fargabar ko zaɓukan soja za su ba da abin da Washington ke fatan samu akan ƙasar ta Iran. Waɗansu kafofi uku wanda kafar labarai ta CNN ta nakalto su suka tabbatar da wannan al'amari. Majiyoyin sun rawaito cewa babban abin da janar ɗin sojin na ƙasar Amurka ke nuna damuwa a kansa shine ko hare-haren sama ta hanyar amfani da dakarun soja akan ƙasar Iran za su samar da mafitar da Washington ke buƙata. Sannan akwai buƙatar ƙasar Amurka ta fara tunanin wata hanya ta daban wadda za ta kawo mafita fiye da ɗorewar wannan rikici. Ɗaya daga cikin majiyoyin sun rawaito cewa guda daga cikin hanyoyin da Duncan ke fatan samu shine off-ramp, ma'ana ƙasar Amurka ta nemi wata hanya wadda za ta fita daga cikin rikicin kai tsaye kafin daga baya janyewa yaƙin baki ɗaya. So amma a wannan gaba, shin ƙarfin soji kawai ake buƙata domin ganin an cimma muradan da ƙasar Amurka ke fatan cimmawa a cikin wannan rikici matsawaici? Rahoton ya bayyana cewa akwai waɗansu manya-manyan damuwoyi a cikin dakarun sojin ƙasar Amurka, inda aka bayyana cewa hare-haren sama suna da iyaka, kuma wannan al'amari baya nufin cewa wata mafita ce wacce za ta iya cimma dukkanin muradin da Amurka ke buƙatar cimmawa akan wannan rikici. Wannan rahoto da yana zuwa ne bayan samun rahotannin nuna damuwa akan yawan amfani da waɗansu makamai na kare jiragen sama daga makamai masu linzami a lokacin da rikicin yankin ke ƙara tsamari. Rahoton ya ƙara da cewa babban jami'i Duncan bai fito ya nuna adawa ƙarara ga muradan shugaban ƙasar na Amurka Trump ba, sai dai ya shaida wa waɗansu jami'ansa cewa akwai matuƙar damuwa akan yadda ƙasar Amurka ke ƙara zurfafawa a cikin wannan rikici da kuma neman hanyoyin da ƙasar za ta ƙaurace wa yaƙin baki ɗayansa. Zuwa yanzu dai rahoton bai nuna cewa shugaban Amurka Trump 100% ya amince da yunkurin fita daga cikin wannan yaƙi ba, yayin da fadar White House bata bayyana wani rahoto wanda yake nuna amincewa da waɗannan kalamai na Duncan akan yunkurin ficewa daga wannan yaƙin baki ɗaya ba. A gefe guda kuma, Iran tana ƙara sabunta matsayarta tare da ƙara nuna ƙarfin ikonta a wannan yanki. Al'amarin da yake alamta cewa yiwuwar ficewar wannan al'amari ko kuma ƙarewar wannan rikici a nan kusa abu ne wanda yake buƙatar takatsantsan tsakanin Tehran da kuma ɓangaren na Washington DC, ma'ana Amurka. Idan ƙasar Amurka 100% ta amince da kuma yunkurin fita daga cikin wannan yaƙin, hakan na nufin cewa akwai yiwuwar buɗe hanyoyin tattaunawa da kuma yarjejeniya, lamarin da har zuwa wannan lokaci ƙasar ba sanar ba. A gefe guda, akwai waɗansu masu ganin a ci gaba da matsantawa Iran lamba ta hanyar amfani da ƙarfin soji, yayin da waɗansu ke ganin a nemi waɗansu hanyoyin maslaha domin kawo ƙarshen wannan rikici akan teburin tattaunawa. Saboda haka, abin da Janar Duncan ya bayyana na iya kasancewa wata sabuwar matsaya ko kuma wata sabuwar hujja akan yadda ƙasar Amurka za ta kalli wannan yaƙi a nan gaba. Abin tambayar da a halin yanzu shine, kasancewar waɗansu manyan jami'an rundunar sojin ƙasar Amurka sun fara dawowa daga rakiyar wannan yaƙi, hakan na nufin cewa ƙasar Amurka za ta samu damar ficewa daga cikin wannan yaƙi nan da waɗansu kwanaki masu zuwa a nan gaba? Me ra'ayinka?
Wannan shine top Iranian official, sunansa Rezaei. Kun san menene ya ce akan yaƙin da suke fafatawa da ƙasar Amerika? Ya ce kawo ƙarshen yaƙin a hannun mu yake, ba a hannun wata ƙasa ba. Ya ce idan har kuma ita wancan ƙasar da muke yaƙi da ita ba ta sake mana kuɗaɗenmu ba, ba ta biya damages da ta mana a cikin ƙasar mu ba, ba ta cire mana naval blockade da ta sa mana a wurin mashigar Port Ford, wurin mashigar Hormuz ba, su ce to tamkar ba a yi komai ba ne, yaƙi ma yanzu a fara. Is that means kamar yadda ya faɗa kenan, yaƙi, ƙarshen yaƙi a hannun take a yau. Idan su yanke yaƙi zai ƙare a yau, yaƙi zai ƙare. Amma menene yasa kana yaƙi, ka san kana ɗiban kashinka a hannunka, kana shan wahala? Bari ga muku abu da ba ku sani ba. Abu biyu ne zai faru idan tafiya ta tafiya. Kun ga na farko, suna tsoro su janye sojojinsu da Gabas Tsakiya, su bar yaƙin, su ɗibi kunya a gane Amerika duk ƙarya ce. Na biyu, idan su ci gaba da yaƙin kuma makamansu zai ƙare, asirin su zai toni, Iran za ta yaye musu zani.
To yanzu zaɓi biyun nan sun rasa wanne za su ɗauka, kuma the best option wanda dole ko da nan gaba shine za su ɗauka shine su gudu daga Gabas ta Tsakiya. Kuma yanzu an ɗauko hanya, domin kun ga an kwashe sojojin Iraq, ana kan kwashe na Israel. Allah ya samu dace, amma menene ra'ayinku akai?
Zakara yayi cara, 'yan baƙin ciki sai dai su mutu. Mojtaba Khamenei ya fita, ko in ce ya fito for the first time, wanda tun yaƙi ba a taɓa ganin shi ba, sai dai a dinga ɗan yi cutting cutting ana ɗan nuna muku wasu abubuwa. Wannan shine first taro da ya fara tarawa a majalisarsa ta mahaifin shi. Wannan shine Mujtaba Khamenei, jama'a. Wannan shine kai Mujtaba Khamenei, jama'a. Shine yau ya bayyana cikin bainar jama'a da al'ummarsa da magoya bayansa wanda suke goyon bayan shi da 'yan makarraban su da suke zuwa suke ba shawarwari. Za ku ga sun zazzage shi. Wannan shine Mujtaba Khamenei, wanda al'umma da dama ba su san shi ba, kurin sunansa suka sani. Dan haka yau ya hallara, ya bayyana. Amurka sai dai ta mutu da baƙin ciki. Ta daɗe tana neman ran bawan Allah nan, amma bata iya samu ba. Duk sirri da intelligence da Mossad da gwamnatin Amurka da CIA take da shi, ta kasa gano inda mutumin nan yake ɓoye ko inda yake jinya a lokacin da ya ji rauni lokacin da aka sheƙe mahaifin shi. Yau gashi ya bayyana, sai dai mutanen nan su haƙura, an fi ƙarfin su.
A halin yanzu ma iya cewa ta faru ta ƙare, domin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta karɓi ɗaruruwan makaman kariya daga ƙasar China da kuma ƙasar Rasha, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Waɗansu rahotanni da ke fitowa a baya-bayan nan sun bayyana cewa ƙasar Iran ta karɓi ɗaruruwan makaman kariya daga China da kuma ƙasar Rasha, biyo bayan lalacewar kariyar sararin samaniyar ta a cikin rikicin da ya gudana mai tsawo tsakanin ƙasar da ƙasar Amurka. Waɗannan nau'in makamai masu linzami na daga cikin makaman kariya wanda dakarun soji za su iya ɗauka a kafaɗarsu, waɗanda aka fi wa laƙabi da Manpads. An yi amfani da wannan nau'in makamai gurin kai wa jiragen sama, jirage marasa matuƙa da kuma jiragen da ke shawagi yayin ƙaddamar da ayyukan soja hari a lokacin da rikici ke gudana. Rahotannin kamfanin dillancin labarai na Reuters na ranar 29 ga watan Yuli ya ambato cewa ƙasar Iran tana shirin karɓar tsarin makaman kariya wanda dakarun soji kan yi amfani da su guda 300 zuwa guda 400 daga waɗanda suka san asalin yarjejeniyar. Sai dai a ɓangaren ta, ƙasar Iran ta musanta waɗannan rahotanni. A ɓangaren ƙasar China ma ta musanta wannan rahotanni tun a karan farko. Sai dai zuwa yanzu abin ya tabbata a fili wanda kowa zai iya ganin sa a zahiri. Cikin waɗannan nau'in makamai har da QW12 da kuma FN12, wanda aka bayyana cewa darajar wannan makamai ta kai ta dala miliyan 60 zuwa dala miliyan 70 tsakanin ƙasashen. Waɗansu rahotanni na baya-bayan nan sun bayyana cewa waɗansu daga cikin wannan nau'in makamai sun fara isa cikin gidan ƙasar ta Iran, amma akwai wata muhimmiyar magana a bayan haka. Ƙasar China dai tun a karon farko ta musanta waɗannan rahotanni, kuma kawo yanzu ba a samu wata sanarwa daga Beijing na isar waɗannan makamai ba, lamarin da zai iya kawo tsaiko akan fahimtar asalin adadin da aka bayyana cewa sun shiga cikin ƙasar Iran zuwa yanzu. Idan muka duba gudunmawar da Moscow ke bayarwa kuwa, a ɓangaren ƙasar Rasha akwai yarjejeniya a cikin shekarar 2026 farkonta wadda aka cimma tsakanin ƙasar ta Rasha da ɓangaren Iran. A cikin wani rahoto wanda kafar watsa labarai ta Financial Times ta fara fitarwa, ta bayyana cewa Iran da Rasha sun amince da wata yarjejeniya wadda za ta laƙume euro miliyan 500 domin samun makamin nan na harba makamai masu linzami na Bavar har guda 500 tsakanin ƙasar Iran da Rasha, da kuma waɗansu nau'in makamai guda 2,500 9M36 da ƙasar ta Rasha. Sai dai akwai bambanci, domin rahotannin Reuters sun bayyana cewa an tsara isar da waɗannan makamai daga shekarar 2027 zuwa 2029, sai dai kafar labaran ta bayyana cewa ba ta da kwafi ko kuma na ainihin yarjejeniyar da ta gudana tsakanin ƙasashen. Saboda haka babu tabbacin yiwuwar cewa an isar da waɗannan makamai guda 2,500 daga Rasha kai tsaye zuwa cikin gidan ƙasar ta Iran. Babban dalilin da ya sa ƙasar Iran ke yunƙurin ƙara tabbatar da kariyar sararin samaniyarta shine matakan rikicin da ya kaure tsakanin Amurka, Isra'ila da kuma ƙasar ta Iran, da waɗansu abubuwa da aka bayyana cewa Amurka da Isra'ila sun lalata. Sannan Tehran a ɓangarenta tana da burin kariyar kayayyakin sojinta da kuma waɗansu abubuwa da ke da alaƙa da kayayyakin morewa rayuwa daga hare-haren ƙasashen abokanan hamayya. A saboda haka Iran tana buƙatar neman ƙarin kariyar sararin samaniya domin kare kanta daga hare-haren jirage marasa matuƙa da kuma jiragen yaƙi nan waɗanda ake sarrafawa a lokutan ƙaruwar rikici tsakaninta da ƙasashe. Idan rahotannin isar waɗannan makamai ya tabbata, hakan na nufin cewa ƙasar Iran ta samu wani sabon ƙwarin gwiwa da kuma yunƙurin kare sararin samaniyarta. Haka kuma haɗin gwiwar tsaro tsakanin Tehran, Moscow da Beijing na ƙara ƙarfi a lokacin da ƙasar ta Iran ke yunƙurin maye waɗansu makamai wanda aka bayyana cewa sun lalace a lokacin rikici.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin. Mun hango Oga Tarif Oga Sanction yana magana kan cewa wai Strait of Hormuz buɗe take, amma babban problem ɗin shine jirage na jin tsoron su bi. Ya ce wai inda shine matuƙi jirgin ruwa, da zai kawai navigating ne kawai ya kutsa ya wuce wani kawai, ba wani matsala. Ni kuma sai na ce sojojin kama da makamansu da komi da su Abraham Lincoln, su Gerard da sauransu sun gaza iya bi. Aba Oga Tare Oga Sanction, last time in baka manta ba, mun hango ka kana mana ƙarya, kana cewa za ka dinga escorting jirage su dinga wucewa da jiragen ka. Tun da kai so guda Jamhuriyar Musulunci ta dinga hitting jiragen ka, ka gudu ka kuma ruwan Oman, ba mu ƙara jin motsinka ba. Sai kwanakin ga muka hango ka kuma ka ci za ka raki wasu, duka su ma jiragen ka wasu aka yi sinking nasu, sauran suka wace suka ruga da gudu. To wani irin free navigation kake magana? Da Allah ku gaya mini, ko ni ne ban fahimce shi ba, ko ku ne, ko shi ne bai fahimci yadda abin yake. Mun hango tsohon shugaban ƙasar so Oga Tarif Oga Sanction wanda ake kira da Joe Biden, ciwon kansan shi, ciwon daji kenan, yana nan yayi katutu cikin jikin shi. Abin idan ka ga bidiyon abin la haula wala quwwata ne. Magana na gaskiya, bai jin daɗi sosai. Saboda haka kuma shi addu'a ƙasa, Allah ya bashi sauƙi. Mulkin shi yayi na Oga Tarif Oga Sanction so 500,000, tunda shi Oga Tarif Oga Sanction an rasa rayuka, ya kashe uban wani, ubanan wasu, ya tarwatsa ga nan da ya yi ɓanna. Allah kaɗai san irin ɓannan da. Jagoran Central Command na ƙasar Oga Tarif Oga Sanction ya fito ya yi magana akan cewa wai ya isa a haramtacciyar ƙasar mamaya, ya je ya zauna da wasu manya-manyan sojoji na ƙasar jamhuriyar, sorry, na ƙasar haramtacciyar ƙasar mamaya, yayin da yake magana akan cewa sun je su tattauna su ga yadda abubuwan za su kasance. To ba mu san menene za su shirya ba, kuma me dai Allah ya tarwatsa su ya mana maganin su.
Masu sauraro, mashigin ruwan Hormuz nan, hanyar da kusan kashi 1 bisa 5 man fetur ɗin duniya ke ratsawa, ya sake kamawa da wuta a yanzu haka. Wanda wannan na zuwa ne bayan harin wasu jirage marasa matuka da makamai masu linzami da suka raunana jiragen UAE guda 15. Kasuwancin ɗanyen man fetur ɗin duniya a yanzu na fuskantar babbar barazana yayin da takun saka tsakanin Iran da Amurka da ƙawayenta ke sake komawa matakin ƙoli. Da gabashin Turai kuwa, Rasha da Ukraine sun sake rura wutar rikicin da ke tsakaninsu. Sojojin Rasha sun tarwatsa wani jirgin kasan sojojin Ukraine, sannan suka kaddamar da ruwan bama-bamai kusan guda 140 a birnin Kiev. Masu sauraro, a yanzu Zelensky yana tsakanin neman ɗaukin makaman kariya na Patriot ne a daidai lokacin da ita kanta Amurka ke fuskantar matsalar karewar rumbun makamanta sakamakon yaƙi da Iran. Amma bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye domin ku ji cikakken abin da ya faru. Masu sauraro, sabbin rahotanni sun nuna cewa wani sabon jirgi ya sake kamawa da wuta a mashigin ruwan Hormuz. A wannan karin kuma na'urar hangen nesa ta tauraron ɗan adam ce ta ɗauko hoton tashin wutar. Hoton tauraron ɗan adam ɗin ya ɗauko hoton wani jirgin ruwa wanda ake kyautata zaton na mai ne yana ci da wuta a yankin kudu na mashigin ruwan Hormuz. Wannan lamari ya faru ne a daidai lokacin da tashin hankali ke ƙara ƙamari a kewayen mashigin ruwan Hormuz ɗin baki ɗaya. Sai dai har zuwa yanzu babu wani ƙwaƙƙwaran bayani da ya tabbatar da cewa wutar dalilin hari ne ko lalacewar inji ko kuma wani hari ne wanda ya wuce gona da iri ko ma wani yanayi ne na daban. Sai dai a gefe guda, wani jami'in Amurka wanda ya nemi a sakaye sunansa ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa duk wasu hanyoyin wucin gadi da za a bi ta mashigin ruwan Hormuz ba za su fuskanci cikas ba na neman amincewa, takardun izini ko kuma biyan haraji. Kasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa kuma, wato UAE, ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi fuskantar asara sakamakon mayar da martanin da Iran ke yi game da yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar a ƙasarta, inda ake zargin makamai masu linzami da jirage marasa matuka na Iran sun kai hari kan jiragen ruwan ƙasar da suka kai guda 15. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata, an tambayi Trump ko an cimma wata yarjejeniya da Iran domin sake buɗe wannan muhimmiyar hanyar.
Sai dai shugaban na Amurka ya ce baya son yi magana akan hakan. Ku ɗan saurari wannan. Shin an cimma yarjejeniyar sake buɗe mashigin ruwan Hormuz kuwa? To gaskiya ba zan iya cewa an yi ba. A yanzu haka dai kamar a buɗe take. Ka san fa muna da wannan tsarin nan na kange hanya wanda rundunar sojin Amurka take jagoranta. Kuma mu ke da iko a yanzu haka da sarrafa wurin. Saboda haka a yanzu za su iya harbo makami a kowane lokaci saboda sun san mu ke da iko da wurin. Kullum suna fito da wata sabuwar makarkashiya ko kuma su dasa nakiya a cikin ruwa. Kuma idan har akwai nakiya ko da a wuri ɗaya ne, to fa an shiga matsala. Saboda mutane ba za su so tuka jiragen su na biliyoyin daloli ba, sannan a ƙarshe nakiya ta fashe da su bisa kuskure. Amma ina ganin a yanzu muna taɓuka abin kirki. Ka san dai ina taka rawa sosai a tattaunawar. Don haka ina ganin komai yana tafiya yadda ya kamata. A gefe guda, kamfanin man fetur na Abu Dhabi, wato ADNOC, ya bayyana irin mummunar asarar da ayyukan na teku suka jawo kamfanin. Babban kamfanin makamashin na UAE ya ce makamai masu linzami da jirage marasa matuka na Iran sun kai hari kan jiragensa da suka kai guda 15 tun lokacin da rikicin ya barke. Kuma duka wannan sun faru ne yayin da suke tsallaka mashigin ruwa na Hormuz. A wata sanarwa kuma da kamfanin na ADNOC ya fitar a jiya 7 ga watan August, ya ce a wannan makon kadai an kai hari kan jiragensa guda uku, wanda sabbin hare-haren suka yi sanadiyar mutuwar wani ma'aikacin jirgi guda ɗaya da kuma jikkatan mutum 20 daga cikinsu. Wanda masu sauraro, wannan lamari ga ƙasar UAE ba wai kawai barazanar sansanonin soji ba ce kawai, barazana ce ta kai tsaye ga ginshikin tattalin arzikin ƙasar. Wannan kamfani na ADNOC, wanda na gwamnatin Abu Dhabi ne kuma ɗaya ne daga cikin manyan kamfanoni da ke samar da makamashi a duniya, yana fitar da ɗanyen man ƙasar, iskar gas da tataccen mai zuwa kwastomominsa a faɗin duniya. Kamfanin ya ce yana aiki kafa da kafa da hukumomin da abin ya shafa tare da ɗaukan dukkan matakan da suka dace domin ba da kariya ga ma'aikatansa, kadarorinsa da kuma ayyukansa. Sannan kuma zai ci gaba da biyan bukatun kwastomominsa iya gwargwadon ƙarfinsa. Cikin wani tsatsauran gargaɗi da kamfanin ya fitar, ce dole ne a mutunta tare da bayar da kariya ga 'yancin zirga-zirga a kan teku da kuma tabbatar da tsaro ga jiragen dakon kayayyakin kasuwanci a mashigin ruwa na ƙasa da ƙasa ba tare da wata fargaba ba, cin zarafi ko kuma hare-hare. Sannan masu sauraro, kamfanin ya sake jaddada aniyarsa ta ci gaba da tallafa wa kwastomominsa duk da tashe-tashen hankulan da ke ƙara taɓarɓarewa a yankin. Amma sai dai babban abin tashin hankalin a nan shine inda aka yi waɗannan har-haren. Ƙasar UAE ta yi ƙoƙarin rage dogaro da wannan hanya ta hanyar amfani da tashoshin loda ɗanyen mai a wajen Hormuz kamar tashar Fujairah. Sai dai duk da haka wasu daga cikin jiragen dakon man ƙasar suna ci gaba da bi ta mashigin ruwan Hormuz duk da haɗarin da ke tattare da hakan. Sannan kuma har-haren da Iran ke kaiwa ba su takaita kan jiragen ruwa kaɗai ba. Tehran ta ƙaddamar da manyan har-hare ta hanyar amfani da makamai masu linzami da jirage marasa matuka akan UAE a lokacin rikicin. Wanda a yanzu masu sauraro, dangane da ƙididdigar da aka gabatar, UAE ta fi shan kashi da kusan kaso 28 na dukkanin har-haren da ba na soji ba da aka yi a faɗin yankin Gulf. Kuwait ta samu kashi 25, Bahrain ta samu kashi 20, yayin da Saudiya kuma ta samu kashi 16. Kasashen Qatar da Oman kuma sun fuskanci kashi 5 da kashi 6 kowannensu a jere. Irin munanan hare-haren da Iran ta kai ya tilasta wa UAE shiga wani mataki na tsaro fiye da kowanne lokaci a tarihinta. Ma'aikatar tsaro ta UAE ta bayyana cewa dakarunsu sun kakkaɓo ɗaruruwan makamai masu linzami da aka harbo a lokacin yaƙin wanda ya ɗauki tsawon kwanaki 40 ana yi, ciki har da jirage marasa matuƙa guda 2,200 da kuma makamai masu linzami guda 500 a cewarsu. Sai dai bari mu ɗan bar Gabas Tsakiya a yanzu mu duba batun Ukraine da kuma ƙasar Rasha. Masu sauraro, mahukuntan ƙasar Ukraine sun ce an ji ƙarar ƙararrawar gargaɗin kai harin sama da misalin ƙarfe 12 da minti 18 na daren yau agogon ƙasar. A cewar su, nan take suka shiga taka tsantsan da suka ga cewa har makamai masu linzami ne. A nan take muka bayar da umarni, aka aike da sako a dandalin tattaunawar mu ta yanar gizo cewa kowa ya gaggauta ficewa daga cibiyar adana kayayyaki kuma ya tafi wurin ɓuya ba tare da ɓata lokaci ba. Daga nan kuma wajen ƙarfe 12 da minti 30 na safe kawai muka fara jin ƙararrakin sauti masu tayar da hankali, kamar wani abu ne ya faɗo a dab da mu, kai ina jin cewa ma kamar a cikin ginin da muke. Sai da masu sauraro, shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky, wanda ya isa ƙasar Siberia a ranar Juma'a, yana ci gaba da roƙon Amurka ta kara musu makaman kariya na Patriots da ke kakabo hare-haren saman da Rasha ta harbo. Sai dai a yayin da Rasha ke ci gaba da baje kolin makamanta masu linzami a sararin samaniyar Ukraine, Wani sabon yaƙin na daban ne ya kaure tsakanin Washington da Kiev. Vladimir Zelensky ya jaddada cewa a yanzu haka Ukraine tana matukar buƙatar makaman kariya na Patriot sakamakon har-haren saman da Rasha ke ci gaba da yi na ruwan bamabamai akai-akai akan Kiev. Ya bayyana cewa Kiev tana neman ƙarin makaman kariya na PAC-3, wanda shine na zamani a jerin makaman Patriot, sannan yana daga cikin tsirarun makaman da ke da ƙarfin gwiwar lalata makamai masu linzami na Rasha da take harbo ɗaruruwansu babu ƙaƙƙautawa. Kuɗan saurari wannan. Muna buƙatar tattaunawa ta gaba da gaba, sadarwa ta kai tsaye da kuma sabbin yarjejeniyoyi. Ina sa ran dukkan abubuwan da muka tattauna da jami'an gwamnatinmu za a sanya su a aikace. Kasar Amurka ta san ainihin abin da muke bukata, kuma ba ko wani abu muka nema wanda ba zai yiwu ba. Magana ce wacce ta shafi rayuwar al'umma ta hakika. Muna matukar buƙatar ƙwararren mataki na siyasa a nahiyar Turai da ma tsakanin ƙasashen ƙungiyar G7, kuma ina ci gaba da fafutuka akan wannan kowace rana. Sai dai masu sauraro, Trump, wanda da farko ya sanar da cewa Washington za ta bai wa Kiev izinin kera makaman Patriot kafin daga bisani ya janye, a yanzu kwatsam an jena cewa ita kanta Amurka buƙatar su take yi. Ku dan saurari wannan. Kamar yadda kuka sani, a halin yanzu kamfanoninmu na kera makamai suna ci gaba da gina masana'antu masu ɗimbin yawa fiye da kowane lokaci a tarihi. Suna ta kera makaman Patriot, Tomahawk da kuma sauran makaman da muke bukata. Amma a yanzu haka muna da wasu nau'ikan makamai daban-daban, sai dai ba su kai yadda muke buƙatar waɗancan ba. Wanda masu sauraro, wannan yasa wasu masana ke alakanta wannan canji ra'ayi na Trump kwatsam da rahotannin da ke cewa ma'aikatar tsaron Amurka, wato Pentagon, tana fuskantar matsanancin karancin na'urorin kakkaɓo makamai sakamakon yakin da take yi da Iran. Kamar yadda rahoton Reuters ya bayyana, rundunar sojin Amurka ta kusan karkare rumbunan ajiyar makamanta a faɗin duniya na makamai masu linzami masu cin dogon zango da masu cin gajeren zango a yakin da ta yi na wata 5 da Iran. Kuma a yanzu babbar tambaya ita ce, shin Amurka hakura za ta yi ta ba wa Ukraine sauran, ko sai dai Ukraine ta nemi wata mafitar ta wata hanyar daban? Ku bayyana.
Benjamin Netanyahu ya ce zai kai hari ƙasan Iran shi ɗaya, ya ce zai yi ko ta halin yaya ne ya ga ya hana ƙasan Iran mallakan makamin nukiliya. Ya ce, "I will do whatever necessary to prevent Iran from acquiring nuclear bombs." Kamar ya jawabi, ya ce shi dai ba zai taɓa yadda ya bar ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya ba, kuma zai yi ko ta halin yaya, duk abin da zai iya yi zai yi ga cewa ƙasan Iran ba samu ta mallaki makamin nukiliya ba. Ya ce ya ji kwamanda na IRGC, wato Ahmad Vahidi, yana maganan cewa yana ba da shawarar cewa ƙasan Iran ta yi ƙoƙari ta mallaki makamin nukiliya. Ya ce ƙasan Iran tana nan tana ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya, kamar yadda one of the IRGC commander Ahmed Vahidi ya faɗi. Ya ce su kuma under his leadership, wato a ƙarƙashin shugabancinsa, ba zai taɓa yadda ya bar ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Ya ce ya shirya tsaf, shi ɗaya zai kai hari ƙasan Iran. Wato yadda na gane cewa ƙasar Isra'ila za ta kai hari ƙasar Iran, yau na ga CENTCOM commander Brad Cooper ya kai ziyara wa Chief of Army Staff na ƙasar Isra'ila Eyal Zamir, inda suka tattauna, amma ba a faɗi outcomes ɗin tattaunawa, wato ba a faɗi manufan tattaunawansu ba, har yanzu ba a faɗi ba. Amma dai yau ya je ƙasar Isra'ila sun tattauna, kuma akan possible cewa za su kai hari ne ƙasan Iran. Iran ta shirya, don Iran ta yi jawabi wannan karon. Kwamandodin yaƙi musamman na IRGC sun yi bayanin cewa wannan karon idan Isra'ila ta yi kuskure ta kai musu hari, to fa sai sun shafe ƙasan Isra'ila a doron ƙasa, kamar yadda suka faɗi. Suka ce ba za su bari ba sai sun shafe ƙasan Isra'ila a doron ƙasa. Har ma one of the cleric, wani malami a ƙasan Iran, ya ce yana fatan cewa makamin da suke da shi, missile da suke da shi, wata rana zai je ya samu inda Benjamin Netanyahu yake. Ya ce suna tsammanin cewa zai wannan missile da suke da shi zai iya zuwa ya same shi a inda yake. Wato suna tunanin idan an gwabza faɗa za su yi kaman za su yi locating din inda Benjamin Netanyahu yake su kai mishi hari. Idan kuka iya tunawa, Isra'ila sun kama wani ɗan leƙen asiri ɗan ƙasar Isra'ila, inda shi ɗan leƙen asirin tsohon soja ne wanda ya ritaya a soja. Shi aikin da aka bashi intelligence agency na ƙasar Iran shine ya ringa ba da bayanan sirri inda manya-manyan mutane 'yan siyasa na ƙasar Isra'ila suke zama da location nasu da kuma information about them ya bada. Nan sai Isra'ila Shin Bet sai suka kama shi. Watan ƙasan Iran wannan karon da ga ta yi shiru bata ce komai ba, tana jiran ƙasan Isra'ila ne ta kai mata hari. Ina tabbatar muku cewa idan ƙasan Isra'ila ta kuskura ta kai hari wa ƙasan Iran wannan karon, wallahi za su ɗanɗana kuɗansu. Saboda ita Isra'ila, ita damuwanta shine duk wani cibiyar makamin nukiliya na ƙasan Iran, nuclear facility na Pickaxe Mountain, Natanz, Fordo, Esfahan, tana so ta kai hari a gun. Sannan kuma tana so ta kai hari a storage facilities, drone facilities, missile facilities, rumbun makaman missile da drones tana so ta kai hari. A bisani ita ma ƙasan Iran ta ce makaminta na Kheibar Shekan, ta ce ta mai da shi underground saboda kariya, jiran abokanan gaba kar su dinga locating din through surveillance, bibiyan inda Kheibar Shekan, makamin missile da ya fi kowane missile hatsari a ƙasar Iran, Kheibar Shekan. Allah ya nuna mana ranar da Isra'ila za ta yi kuskure ta kai hari ƙasar Iran.
Wani ɗan jarida ne ke tambayar shugaban ƙasar Iran, yake cewa me isa ba za ku daina harar ƙasashen musulmai? Ai ƴan uwanku ne musulmai, me yasa kuke harar su? Shine ke bashi martani ke cewa ta ina, daga wata ƙasashe aka yi hari, aka zo aka hari makarantar yara inda yara kusan 120, 160 da wani abu suka shige, ana maganar ma total 200 in ka haɗa hadda malamai da masu gadi da su wani wane ne. Sai shi cewa daga ina wayannan abubuwan aka kai sari? Daga duk ƙasashen musulman nan. To don haka baka da wata dama da zaka zo ka ce dan me yasa ake hara, ake zana ƙasashen musulman nan, saboda duk munafukai ne. Da haɗin gwiwar su da taimakon su da kuma izinin su duk ake kai hari daga wannan ƙasashen musulman nan. Don haka ƙasashen musulman nan su suka ba wa'annan ƙasashen yamman nan, suka zo suka gina sansanin sojojinsu a cikin Gabas ta Tsakiya, suke kai hare-hare ta nan. To don haka suna da right ɗin da dole su kai hari ciki, tunda daga nan ake kai hari. Ce akan me yasa ku zo har nahiyar mu, area mu, ku zo ku ce mana sai mun bi doka da tsari irin naku, sai abin da kuke so mu ku kuna can wata kololuwa, can wata duniya daban, ku zo har nan cikin Gabas ta Tsakiya ku ce wai kuna buƙatar mu mu canja constitution, mu canza tsare-tsare mu, kai mu canja ma addinin mu, da wai mu zo dan mu dinga faranta muku rai sai mun bi irin tsarin ku. Yace wallahi ba zai yi ba. Yace sai dai bayan ransa. Kuma ya tabbatar da cewa a cikin population na miliyan 90 da wani abu na population ɗin Iran, kowa ba zai taɓa yadda ba wai a zo masa da wani tsari ba irin tsarin da ƙasar da suke bi ba. Ba su taɓa yadda su zama bayan Amurka ba. Abin da suke magana kenan. Yace in dai kun zama bayan Amurka, to in kaga Iran ta zama bayan Amurka, to ba Iran ce wacce ka sani ba. Iran ce ina jin ta yan diaspora wanda suke gudun hijira suke zaune a can, su ne dama na kullum suke cikin zanga-zanga, suna neman a zo a ƙwace gwamnatin Iran, a kawo musu karansu wannan gayan nan Prince Reza ɗin nan, gudajjen yariman nan, shi yake ta Allah Allah a da shi cikin Iran yanzu ya da cikin mulki. To shine yake magana ce inda kaga dan Fashiya ya zama bawan Amurka, to ba dan Fashiya ba ne ba, sai dai already dama rainan karen Yahudawa ne. Suka ce ba za su taɓa zama bayan mutanen nan ba har abada, kai su daina ma sa rai, har abada ba su taɓa zama bayan su ba. Don haka su yi haƙuri su rabu da su, su irin tsarin da suke, kuma ba su taɓa ƙyale ƙasashen musulmai ba in da har suna haɗa kai da Yahudawa da Amurkawa ana cin zalunci, ana kashe musu mutane. Za ka ce akwai ɗan rikicin gida a cikin Iran, amma tun da Amurka ta kai hari ta kashe yaran makaranta, shikenan kan al'umma ya haɗu. Shikenan kan al'umma ya haɗu. Duk wannan rabe-raben kan nan duk ya rabu. Dama a kowace ƙasa babu inda babu raben kai, musamman ma a ta siyasa. To tun da aka kashe wannan yaran nan, ƙarfi kai tun lokacin last year ma da suka taɓa kai hari ɗin nan, da zuwa wannan kashe yaran da suka 160 da wani abu ɗin nan, shine ƙara ƙarfin danƙo zumunci da son gwamnati tsakanin 'yan Iraniyawa. Sai dai mu ce kuran Allah ci da kare wa'annan mutanen.
A yau gaskiya za mu faɗa, in ma wa mutum daɗi ko kuma karta masa daɗi. Ga wannan bidiyo a sama kuna kallo, shine cikin Gaza, inda ƙasar Amurka ta ɗauki tsawon shekaru tana rugurguzawa. A cikin wannan birni da kuke kalla an yi asarar rayuka da yawa, wani ƙidaya ba zai taɓa iya girgawa ba. Ana harsashe cewa bayan yaƙin duniya na biyu ba a taɓa samun mutane ko wata al'umma guda ɗaya rak da aka kashe su kashewa na gaske irin mutanen da suke cikin Gaza na yankin Palestine ba. To amma abin dubawa a nan gun shine jama'a da yawa daga Najeriya wadda suka kasance suna cikin aƙidu na addini daban-daban, kama daga kan Salafiya, Izala, Ɗariƙa, Shi'a, Qur'aniyun da sauransu. Wasu daga cikin irin waɗannan aƙidu na ganin cewa waɗannan mutane ko kuma Iran da take ƙoƙarin ganin cewa ta kwato waɗannan mutane daga wannan mummunar azabtarwa da ake musu, suna ganin kamar Iran tana ƙoƙarin kawo bambance-bambance ne a cikin addini da kuma abin da ya danganci Gabas Tsakiya. Idan muka yi la'akari muka duba cewa a Gabas ta Tsakiya waɗanda suka san wannan abin yana faruwa kuma yake kusa da su, Iran ne kaɗai ƙasa ta farko da ta fara tashi ta ce ya kamata a daina. Ku sani fa cewa abubuwan da sama da ƙasashe bakwai suka kasa a duniya, Shine yanzu ƙasar Iran take yi. Ni ina ganin kamar cewa a yanzu ya kamata a ce duk mutumin da yake duniya, ba ma Najeriya kaɗai ba, ya ajiye magana a aƙidanci, ya sa yi wa ƙasar Iran addu'a a gaba. Wallahi wannan abin da suke yi, ko mutum ba shi da addini ko pagan ne shi, ya san tabbas da dai suke yi. A yanzu abin da muke buƙata, babu maganar aƙida, kawai mu dage da yi wa ƙasar Iran addu'a. Idan ta yi nasara, Musulunci ne ya nasara tabbas kuma ko.
Wannan kukan sheƙaƙƙen ɗan yaron sojan Amurka ne wanda aka kashi a cikin batch na takwas da ake kawo na sojojin Amurka. Kukan yaron nan ya ɗauki hankalin al'umma sosai a idon duniya, musamman ma a Amurka da wa'yansu ma wa'yanda ba su da ilimin me yake wakana kwata-kwata a gabas, suna cewa Allah isa, an raba yaron nan da mahaifin shi, an raba wani wane ne. Idan kuka saurara za ku ji kukan babu daɗi. Ku shiga Telegram channel ɗina ko ku shiga bayanan a TikTok ko Instagram, za ku gani ɗina, ko kuma ku searching ɗin sunan nan a cikin Telegram, za ku kalli bidiyon. To wannan kuma kira nake ga masu faɗar irin masu tausayawa wannan yaron da yake kuka. Kuka saurari kukan da abin tausayi. Su wannan yarinya, kada ku manta ta, jikar Imam Ayatollah Khamenei, wata kwatanta 13 a duniya ba, tana ɗaya cikin wanda aka sheƙe ita, ba ma ta san daɗin ba, ma ta fara tafiya ba kamar yaron nan ma da yake tafiya kwata-kwata. An sheƙe ta da surukarsa, an sheƙe ta, sai kuma yara guda 160 da wani abu, wanda total har da malamai da masu gadi ya kai 200 da wani abu da aka sheƙe su. Su kuma fa duk suwa suka sheƙe su? Sojojin nan ne suka sheƙe su. Don haka batun wani kuka tausayi, ba ku da ilimin kurin me yake wakana ne a cikin Gabas ta Tsakiya yaƙin nan. Kurin ku yi shiru kun ga abu. Iran ba ita ta ci zalinsu ba, kurin ta sheƙe su ba. Laifi ne suka je aka tura su na aikata laifin yaƙi, ita ma Iran sai ta ga ta fara shashsheke su, ta tura su lahira. Don haka wannan ba abin tausayi ba ne ba. Eh, abin tausayi ne ga mai imani wanda bai san me ke faruwa ba, amma wanda yake da ilimin me yake faruwa, ya saurara ya ga me yake wakana, babu tadda za ka yi ka tausaya wannan kukan, sai dai ma ka ji daɗi a ranka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da wannan lokacin. A yau 8 ga watar 8 shekara 2026, yayin da muka hango Jamhuriyar Musulunci ta ce ba za ta shiga cikin yarjejeniyar da za a yi wanda Saudiya ta yi tsakaninta da Turkiyya, Turkiya kenan, da Pakistan, wai akan defense nata wanda ake kira Mecca Agreement. To sun so Jamhuriyar Musulunci wai ta shiga ciki, ta ce ba ta shiga. Ta baiwa makiyinka da yake ya ba da wuri don a halaka ka da sauransu, yanzu ya zo ya ce kuma kai ka shiga cikin wanda zai ba shi kariya, saboda tana neman iyakanta da 'yan Houthis, kuma 'yan Houthis kusan mutanen Jamhuriyar Musulunci. So Oga Tariff Oga Sanction sun ce su abun ya ba su mamaki yadda suka ga ƙasar Saudiya ta ce wai tana neman ko ta yi harakan defense, ma'ana sanin yarjejeniya na kariya da ƙasar Turkey. Abun ya ba su mamaki. Sojojin Jamhuriyar Musulunci a IRGC sun ce za su ƙara duba nisan da missiles su yake, suna son su ƙara mashi nisa wa'yan da za su yi yanzu ga gani yadda abubuwan ga yake ta yawai ko da gaba ko wuraren da ya kamata missiles su ya reaching. Oga Tariff, ɗan jarida ya tambayi Oga Tariff Oga Sanction, ya ce Baba Vladimir Putin fa yana ne ya ƙara haɓaka hare-hare, yana son ya gama da ƙasar wasan ɗan kwaikwayo gaba ɗaya. Oga Tariff Oga Sanction ya ce to abin da yake faruwa a wannan wurin fa shi ba ruwan shi fa, ba ka ba da alaka da wannan abin, can su je su ta yin shi. Kun ga an kai dan wasan kwaikwayo an bar an kai shi an kaɗa shi ya faɗa ruwa, bai iya ruwa ba, ga kan shi yana nucewa, kuma wanda ya kaɗa shi ya ƙi zuwa ya je ya taimake shi. Mahango Shedan Yahu ya ce wannan yarjejeniyar da ƙasar Saudi da Turkey da Pakistan suka yi na maganan tsaron juna, ya ce wai zai zama musu matsala su a matsayinsu na ƙasa na 'yan ta'adda, watan zaɓaɓɓu kenan. Ce wai matsala ne gare su, kuma za su ga yadda za su yi su lalata abin. An wani sanata ya Allah waddai da yanayin tsarin mulkin Oga Tariff Oga Sanction, ya ce sun lalata makamansu da harsasansu da komi kan banza da wuhi, kan yaƙin da ba sai sun je shi ba. Oga Tariff Oga Sanction ya je ya kai su ya baro, kuma yanzu gashi sun dawo suna magana wai a zo a yi maganar sulhu. Ya ce me wannan hannu wannan abu? Su karan kansu ma mabiyan shi a cabinet din shi a cikin ƙasar su Oga Tariff Oga Sanction akwai inda yake ba su yadda da yanayin tsari da policy da sauransu na. Haka kuma ma wani sanato yana maganin cewa gaba ɗaya rayuwar Oga Tariff Oga Sanction ya ƙare ne wurin zagi da tsegume-tsegume na mulkin Obama da na mulkin Joe Biden. Ya ce ga shi yanzu ga Oga Tariff Oga Sanction ya fahimci abin da ya sa Obama ko Joe Biden ba su kai ba su taɓa Jamhuriyar Musulunci ba. Ya ce yanzu gashi nan ya je ya takalo tsuliyar dodo, ya yi creating wata ƙasa super power, Jamhuriyar Musulunci kenan, ya creating wata ƙasa wadda take ta zama ita tana ɗaya daga cikin masu ƙarfin duniya.
Ƙasashen da ke da ƙarin duniya. Ya ce to me amfanin wanga mahango wannan kadun wanda ake kira da Ted, wannan sanatan yana tsegume-tsegume kan cewa wai nasarar Abu Al-Sayed ɗin nan, wannan dan uwan musulmi da ya yi nasarar lashe zaɓen gwada gwani na firamare a Michigan, cewa wai yana da alaƙa da Brotherhood, wai maga su ƙungiya ne da su suka mai da su wai kamar 'yan ta'adda. To yana da alaƙa, kai da kake da alaƙa da haramtacciyar ƙasar mamaya wadda take ita ne namba na ɗaya wurin ta'addancin duniya, ya kai kuma lamarinka? Muna gaya muku sai sun za su yi bido hanyoyin da za su bi su dunga tsegumin ka, su lalata ka da sauransu. Amma al'umma sun yi wayo yanzu, ba saura ana musu irin wannan karece karecen ba. Kai na abokin hamayyan Rogers, abokin hamayyan Abu Al-Sayed ɗin nan wanda ya yi sa'an cin nasarar primary election a Michigan, wancan abokin hamayyan nashi shine yake maganan cewa wai al'ummar musulmai ba su da wuri a ƙasar America, wane ne wane ne, kaza kaza, ya kamata su kori. To yau ya faɗi primary election, kuma muna ma dan uwanmu fatan alheri, Allah ya bashi nasara, ya bashi ikon kimanta gaskiya, ya ba da sa'a, kuma ya gina ƙasar shi inda ya samu wannan nasarar. So jama'a, so far so good. Abin da nake da shi kenan yau da safen nan. Mun tashi da ruwa, sai sa ga nayi latti da sauransu. Ubangiji Allah ya ba mu albarkar da ke cikin wannan yinin. Sabanin haka kuma Allah ya musanya mana shi da alheri. Allah ya ɗagwara mu kan makiyan mu. Allah ya sa makiyan mu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su ga mu. Na gode, naku Suleiman.
To fa, ƙasar Iran ta sa wa Amurka tsauraran sharuɗa kafin ta buɗe mata wannan mashigin na Hormuz idan har tana so a zauna lafiya. Wanda kuma ban ji cewa Amurka za ta yi amanna da waɗannan sharuɗan da Iran ta sa mata cikin ruwan sauƙi ba. Idan har baka san me yake faruwa a duniya a yau yau ɗin nan 9 ga watan August ba, ka gyara zama domin jin inda duniya ta dosa, musamman a Gabas da Tsakiya. Kwamitin tsaro na Iran ya fitar da wasu tsauraran sharuɗa wanda suke cewa ba za a buɗe mashigin na Hormuz ba har sai Amurka ta janye dakarunta daga yankin gaba ɗaya. Sannan kuma Amurka ta ɗage kewayen ruwa da ta yi wa tashoshin jiragen ruwan Iran. Hakanan gwamnatin ta Iran tana buƙatar Amurka da ta biya diyyar ɓarnar yaƙin da ta jawo mata, tare da sakar musu maƙudan kuɗaɗen su wanda aka daskarar musu ba tare da wani sharaɗi na musamman ba. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wa'adin kwanaki 60 na tattaunawar ƙarshe zai cika nan da mako guda. Wanda hakan babu shakka zai yi matuƙar girgiza kasuwannin duniya baki ɗaya. Sai abu na gaba, harin makami mai linzami kan jiragen ruwan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, Dubai kenan, wanda ake zargin Iran ta kai. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, ta zargi ƙasar Iran da harba mata makami mai linzami kan wani jirgin dakon mai na kamfanin gwamnatin Abu Dhabi, wato ADNOC, a mashigin ruwa na Hormuz a yau ɗin nan. Ko da yake kamfanin na ADNOC ya tabbatar da cewa babu wanda ya mutu ko kuma ya jikkata a wannan harin da aka kai da asuba. Kamfanin ya ƙara da cewa jiragen su kimanin guda 12 ne aka kai wa hari a wannan mashigin na Hormuz. Tun lokacin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar da yaƙi akan Iran a watan Fabrairu. A nan zan kawo muku ƙarshen labaran. Kada ku manta da shirin na wannan bidiyon ne naku Official yake, ko kuma ku ce Farfesa yake ma da ku a bidiyo na gaba.
Shafin Iran ne na Twitter ya ɗora wannan bidiyon, yake nuna cewa yanzu ya gama da babin duk wani sansanin sojojin Amurka da ke cikin Gabas ta Tsakiya, a cikin bases kusan guda 800 da wani abu da ke faɗin duniya. More than 70% suna cikin Gabas ta Tsakiya. Kun san ana batun magana cewa kusan 500 da wani abu na barikin sojojin Amurka da ke cikin Gabas ta Tsakiya, yanzu Iran duk ta gama da su, ta ci ubansu, ta yi fata-fata da su, game da take nuna muku a wannan bidiyon na AI. An karkaɗe, an kori sojojin Amurka gabaki ɗayansu da Gabas ta Tsakiya. Yanzu inda suke ciki 'yan tsirari ne wanda suke zama a masallaci, suke bacci a hotel, wanda suka saje da 'yan gari. Su kaɗai ne wanda zaka ce suka rage. Yanzu wanda suka rage gawawwaki ne wanda ba a ɗauko suke ƙarƙashin ƙasa da wanda za a kanan gaba. Don haka Jamhuriyar Musulunci tana mugun nasarar da ba mu taɓa tunanin za ta yi ba, kuma sai gashi nan tana yi. Ɗan bakin cikin ta sai dai su mutu wanda ba sa so ta yi nasara. Gashi ko tana yi, ta gama korar komai na Amurka, ta ƙwace Hormuz, kuma tana magana akan cewa ta ga shegen da zai ƙara dawowa, ta ga shegen sojan da zai ƙara da cikin Gabas ta Tsakiya, sai dai babu shi ta haifi wani. Wallahi ka shigo ɗin ka daɗin.
Abin da matuƙar mamaki sosai da kuma al'ajabi, a ce wadda ta kasance mafi ƙarfi a duniya, wadda za ta iya zuwa ta ɗauko shugaban wata ƙasa da yadda ake cire gashi ta kan mai, ta kawo ƙasar ta ɓoye ta aji, sannan ta kunduma cikin wannan ƙasar ta dinga ɗebe man fetur na cikin wannan ƙasar tana zuwa tana sayarwa ba tare da kowa ya mata magana ba, kuma ba tare da shakku ba. Wai yau a ce ita ce ake mata kashedi na idan kika kuskure kika yi kaza, za ki ga abin da zan faru. Salman Faris yana magana ne akan ƙasar Amurka da ta kasance mafi rinjaye da kuma ƙarfi a shekarun baya, wadda kowace ƙasa ta so shiga takan shiga ta abin da ta dama ta fita ba tare da an samu wata ƙasa da za ta ce mata karki ba. A yau a cikin labarin da jaridar Breaking News ta fitar, wallafar ranar 8 ga watan Agus na shekarar 2026, an gaida ƙasar Iran take turo wani mummunar kashedi wa ƙasar Amurka akan cewa idan dai ba ta yarda da sharuɗan da ta gindaya mata akan Hormuz ba, to.
To ba za ta buɗe Hormuz ɗin ba. In kuma wani jirgin ta ya gaga da rashin hankali ya ce zai wuce daga kan ruwan Hormuz, to ya zama nama a dakarun sojin dabara da suke gadin wannan ruwar. Wannan ba ƙaramin ci gaba bane, kuma babban abin alfahari ne a duniyar Musulunci. A ce yau ƙasar Musulmai ne take iya magana, duk duniya babu wanda ya iya cewa kar a yi. Ta dubi ƙasar da tafi kowanne ƙarfi a duniya kuma ta ginda mata sharuɗa kuma ƙasar ta bi. Ni ina ga kamar an zo lokacin da ƙarfin Musulunci fi kowane lokaci ƙarfi a duniya. Tabbas wannan abu ne da ya kamata duniya ta gani. Salmanul Farisi, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma Gabas Tsakiya.
Shin kun san ainihin babban dalilin da yasa aka yi wannan haɗin kan a Makka tsakanin Saudiya, Turkiya da kuma Pakistan? Ba fa an yi wannan haɗin kan ne saboda zallan kishin addinin Musulunci ba. A siyasance wannan haɗin kan kawai an yi shi ne ba don komai ba saboda a durƙusar da ƙasar Iran. Wannan shine fashin bakin da zamu yi a yau ɗin nan. Bari in tsara muku yadda abin ya faru daki daki, sannan kuma in gaya muku yadda ƙasar Iran za ta tunkari wannan al'amari kuma ta ji da su gaba ɗaya. Abin da ya faru a Makka daga jiya zuwa yau shine haɗakar ƙarfi guda uku. Ta Saudiya ta zo da maƙudan kuɗaɗen man fetur, wannan shine abin da ta fi takama da shi kenan, arziki. Turkiya kuma ta kawo ƙarfin sojan zamani na NATO, wannan shine abin da ta fi takama da shi dama a duniya, wato ƙarfin soji. Sannan Pakistan kuma ta zo da makamin nukiliya, wannan shine abin da ta fi takama da shi. Don haka an haɗa ƙarfi guda uku: ƙarfin tattalin arziki, kuɗi kenan, sannan kuma ƙarfin soji, sannan kuma da ƙarfin makamin nukiliya. To amma kowanne ku tsaya ku ji abin da yake nema a gurin ɗan uwansa. Manufar Saudiya a wannan haɗin kan shine ta siyi kayan soji da kuma ta nukiliya domin ta rage dogaro da ƙasar Amurka. Ita kuma Turkiya tana so ta faɗaɗa tasirinta a yankin Gabas ta Tsakiya, ya zamana za ta ringa faɗa a ji. Yayin da Pakistan kuma take neman maƙudan kuɗaɗen da za ta ceto tattalin arzikinta. Wannan dama shine babban matsalar Pakistan. Tana da kayan nukiliya amma kuma ba ta da ƙarfin tattalin arziki a halin yanzu. Don haka a cikin ƙasashen guda uku kowanne ɗaya na da abin da zai ba ɗan uwansa. Wannan fa a taƙaice duka an haɗa wannan ne domin a tunkari ƙasar Iran. Yadda ba za a taɓa bari Iran ta yi wani kyakkyawan motsi a Gabas ta Tsakiya ba. Idan har Iran ta yi yunƙurin taɓa ƙasar Saudiya, to kai tsaye kamar ta gayyato kanta yaƙi ne tsakaninta da Pakistan da kuma Turkiya. Wato dai ana so a dabaibaye Iran domin ta bar Saudiya ta yi abin da ta ga dama a yankin Gabas ta Tsakiya. Domin kuwa dukkanin ƙawayen waɗannan ƙasashen da aka yi haɗin kan tsakanin Turkiya, Saudiya da kuma Pakistan ba za su ci gaba da yin kasuwanci da ƙasar Iran ba. Amma fa duk da wannan abin, ƙasar Iran fa ba wai ƙaramar ƙasa bace da kawai za ta zuba ido. Ba na son bidiyon ya yi tsayi, don haka zan bar wannan a matsayin part 1. Ma da ku a part 2 domin in gaya muku irin matakan da Iran za ta ɗauka domin ruguza wannan haɗin kan. Ni ne naku Official yake, ko kuma ku ce Farfesa yake. Ma da ku a part 2.